يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 8 ga watan 7 2014. Za mu tashi Sura ta 70, ita ce Suratul Ma'arij, wato sura mai magana akan matattakala da ake hawa a je sama, ko a hawar da aiki ko da rayukan bayi zuwa sama. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib. Wannan sura a tartibin mushafi ita ce ta 70. An kira ta Suratul Ma'arij kuma ta sauka a garin Makka. Adadin ayoyinta shine 44, adadin kalmominta 217, adadin hurufanta 990 da 947. Wannan sura, kamar yadda surorin Makka suke, hazihi sura ka baqiyatu suwar al-makkiyya tatahaddathu an usul al-aqidati as-sahiha wa fi qimmatiha ithbatu al-ba'si wan nushuri wal jaza'i wal hisabi wa awsafin nar wa awsafil azabi wan nar. Wannan sura, kamar sauran 'yan uwanta na surorin Makka, tana magana ne akan usul, wato tushe na ingantacciyar aƙida. Burbushin wannan tana tabbatar da akwai tashin alƙiyama, akwai tattara bayi, akwai sakamako, akwai hisabi. Sannan ta faɗi siffofin wato ɗan adam, yadda yake da saurin raki idan ya rasa da kuma rashin godiya idan ya samu. Sannan ta bayani akan siffofin muminai da kuma halayensu. Sannan kuma ta magana akan makomar kafirai a ƙarshen wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Sa'ala sa'ilun, mai tambaya ya yi tambaya, bi azabin waƙi'in, game da azaban nan mai tabbatuwa, mai afkuwa, gawa za ta afku. Malamai sun yi bayani cewa an karanta sala sa'ilun, akwai sa'ala sa'ilun. Don an karanta shi da sa'ala sa'ilun, mai tambaya ya yi tambaya, to amma fassara guda uku. Na farko, ai da'a da'in ala nafsihi bi azabin waƙi'in, mai addu'a ya yi ma kansa addu'a game da azaban nan mai sauka, wato Allah ya saukar da azaba a kansa. Game da suke cewa Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Allah, idan wannan saƙon da ka aiko annabi gaskiya ne daga gurinka, kamata ya su ce to Allah ka shirye mu mu bi shi. Sai suka ce idan gaskiya ne to kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Na biyu, sa'ala sa'ilun an azabin waƙi'in liman, mai tambaya yana tambaya game da wannan azaba da za ta sauka, to akan wa za ta sauka, wa alaman yanzilu, akan wa za ta sauka, wa mata ya kunu, yaushe ne lokacin saukan nata. Wannan wato ala sabilil istihza, masu yin izgili kenan. Shi sa nan an sa'ala sa'ilun bi, wai an kenan, ba ɗin nan tana nufin an, kamar da yake cewa fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'in nisa'i tabibu, ai fa in tas'aluni an nisa, sai ce bin nisa. Da haka yana tambaya game da wannan azaba akan wa za ta sauka. Ko sa'ala sa'ilun azaban waqi'an, mai tambaya yana tambayar azaban nan da za ta sauka ko ta tabbata akan waye. Wanda kuma suka karanta ba da hamza ba, suka karanta sala sa'ilun. Na farko minas su'al ne aka yi takfifin hamza ɗin, shine sai a cewa ta'alau fasalu ya alamin nasu ayyuna lisahibihi fi awwalid dahr nafi'u. Kinan Laraba suna cire wannan hamzar ta wannan mahamus ɗin, sai su ce ta'alau fasalu ay fasalu ya alamin nasu ayyuna lisahibihi fi awwalid dahr nafi'u. Na biyu, sala bi ma'ana kwarara, ai sala wadin fi jahannama bil azabin lil kafirina. Sala sa'ilun, mai kwarara ya kwarara, wato kenan ana magana ne akan wani rami ne a cikin jahannama wanda zai dinga aman wuta, wuta za ta dinga kwarara kamar yadda balkano in ya fashe za ka ga ruwan wuta yana kwarara. To ma'anan sala ɗin kenan Akwai ma wanda ya karanta sala sailun, wato mai kwarara ya kwarara ga wannan azaba. Lil kafirina laysa lahu dafi'un, babu mai iya tunkuɗe wannan azaba ga waɗanda suka kafircewa Allah. Laysa lahu dafi'un, babu mai iya tunkuɗewa daga dafa'a, ka tunkuɗe abu ko ka kare shi. Inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu, ma'ana ka kare wannan azabar ka ce ba za ta iso kan kafirai ba, to laysa lahu, babu wanda zai iya yin wannan. Wannan azaba za ta zo musu ne minallahi. Ka san ku abin da ya taho daga Allah, waye isa ya sa masa birki ko ya dakatar da shi ko ya tsayar da shi? Babu shi. Minallahi, daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, zil ma'arij, ma'abocin wato matattakala, mai matattakalar da ake hawa sama zuwa gare shi, ko mai matattakalar daraja da girma, wanda duk bayinsa akwai inda ya ajiye su. Shi sa Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hatta annabawa da suka fi kowa daraja a cikin mutane, to su ma hawa hawa ne. Annabi 124,000 ne kamar da ruwaya ta zo. Sannan a cikinsu annaba manzanni 313, cikinsu ƙur'ani ya faɗi 25, a cikinsu ma an ware guda biyar, su ne ulul azmi minar rusuli. Wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Da aka waɗannan biyar, Nuhu da aka kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani, da Ibrahim da aka kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani, da Musa da aka kama sunansa sau 136 a cikin Alƙur'ani, da Isa da aka kama sunansa Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 24, Almasihu sau 11, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda an kira shi Ahmad sau 1, Muhammad sau 4 a cikin Alƙur'ani, da yake ƙur'anin nasa ne shi. To shi yasa a zil ma'arij a nan wasu fassara shi da matattakalar da ake hawa a je sama, wasu kuma sun fassara shi da matattakala na daraja. Allah shine ma'abocin sauke mutane a darajojinsu, shi yasa aka ce zil ma'arij. Allah shine mai matattakala, kowa akwai inda yake ajiye shi a cikin bayinsa. Wanda Malam Ibn Qayyim a cikin littafinsa ya kawo matattakala 18 da ɗan adam yake iya samun kansa a ciki. Daraja ta ƙoli-ƙoli can ƙarshe shine Allah mai da kai annabi, manzo kuma khalil, kama annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim. To bayan an ba su wannan matsayin kuma sai aka fifita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan Annabi Ibrahim, amma kan dukkan halittu baki ɗaya. To sannan sai aka yi ƙasa kuma har ya zuwa na can ƙarshe mai matattakalar ƙarshe ta 18. To shine fassara ta farko, ko zil ma'arij, ma'abocin matattakala ko mai mallakar matattakalar da ake hawa zuwa sama. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, dukkan wani abu mai kyau, la ilaha illallah, da aiki mai kyau da ruhi da duka suna hawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'arujul mala'ikatu, kun ga wannan fassara ta fi karbuwa kenan, tunda an ce zil ma'arij kuma sai aka ce ta'arujul mala'ikatu. Allah shine ma'abocin matattakalar zuwa sama, ko shine ya mallaki matattakalar zuwa sama. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa. War ruhu, a nan ar-ruhu an ce mala'ika Jibril ne, sai zama adaful khas alal am, wato mala'ika Jibril ai shi ma mala'ika ne, amma an ware shi da ambato saboda darajar da Allah ya fifita shi da shi akan mala'iku. Kowar ruhu yana nufin rayukan mutane, jinsin rayuka duka suna hawa ne ko suna komawa ne zuwa sama. Ilaihi, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, fi yaumin, a cikin wani wuni, kana miqdaruhu 50,000 sanatin, gwargwadon wannan wuni daidai yake da shekara 50,000 cikin abin da muke kirgawa. Kun san mu a gurinmu shekara yana nufin wata 12, sati 52, kwana 360, awa 8,000 da ‘yan kai, shine shekara a gurinmu. To irin wannan sau 50,000, fassara ta farko aka ce shine gwargwadon zuwa sama, zuwa sama, zuwa sama. Amma in ba gayyata ka aka yi ba, In Allah ya gayyace ka sai ya maka ɗayyu, sai ka je nan da nan ka dawo. Kamar yadda aka Isra'i da Mi'raj da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun ga a cikin dare ɗaya aka yi aka gama. Ko kuma suka ce alƙiyama ce mai wannan, alƙiyama gwargwadonta shekara 50,000 ne wani zai dinga gani, amma a wajen wani kalamhil basar, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab. Wani guri ya ce wa inda yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Akwai wata rana a wajen Allah ita kuma kamar shekara 1000 ne daga abin da ake lissafawa. Da wasu malamai sun yi muhawalar jam'i tsakanin mai 50,000 da mai 1,000. To amma dai a bawa Allah sanin abin da yake nufi da wancan mai 1,000 da mai 50,000 ɗin, ko ranar alkiyama yake nufi ko kuma daga nan zuwa sama. Allah subhanahu wa ta'ala dai yana son ya nuna mana gurin fa yana da nisa in ba Allah ne ya hore maka kaje ba. Fasbir, ka yi haƙuri, don haka ka yi haƙuri sabaran jamila, haƙuri mai kyau. Allah yake ba annabi haƙuri, wato saboda ya jure da abin da kafirai suke masa izgili ko suke masa ba'a ko suke ƙin yarda ko ƙin amincewa ko ƙin karɓa da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Allah ya ba annabi haƙuri, kuma annabi dama shine shugaban masu haƙuri gaba ɗaya. Duk jinsin haƙurin nan guda uku, as-sabru alal ma'mur, haƙuri akan abin da aka sa ka, to manzon Allah ya fi kowa yin haƙurin wajen aikata abin da Allah yake so. Shine ya fi kowa ibada, don haka ya fi kowa haƙuri ta ɓangaren yin abin da Allah ya sa shi. Sannan asabaru alal anil mahzur, haƙuri ga barin abin da aka hana. Shi manzon Allah ya fi kowa nisantar abin da Allah ya hana. Nana Aisha tana cewa ma khuyyira Rasulullah baina amraini illa ikhtara aisarahuma. Ba a taɓa ba annabi zaɓin abu biyu ba sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Malam yakun ithman, fa iza kana ithman kana ab'adan nasi minhu. Idan saɓo ne to ya fi kowa nisantar saɓo, don haka ma'asumi ne shi, baya saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan asabaru alal maqdur, haƙuri akan ƙaddara, an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Manzon Allah ya fi kowa haƙuri da abin da Allah ya hukunta masa na rayuwa, na samu, na rashi, na baƙin ciki, na farin ciki, na lafiya da rashin lafiya, da dukkan wani hali da za a shiga. To manzon Allah ya fi kowa amsar wannan halin da juriya da haƙuri. Har yana ce mana ajaban ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Don haka kenan rayuwarsa tana kan baina shukuri wasabari. An ce al'imanu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Imani gaba ɗaya yana cikin haƙuri da kuma godiya. Shi sa Allah ce wala tajidu aktharahum shakirina, ba za ka samu mafi yawan mutane suna godiya ba. Wa qalilun min ibadiyash shakur. An ce Sayyidina Umar ya ji wani yana addu'a, yana ya Allah ka sani cikin bayinka ‘yan kaɗan, Allah ka sani cikin bayinka ‘yan kaɗan. Sai Sayyidina Umar ya ce ma ina ka samu wannan addu'ar? Sai ce Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur fama amana ma'ahu illa qalil wala tajidu aktsarahum shakirin. Yace eh to gaskiya ne, kuma kana fada gaskiya. Eh, saboda mafi yawa zaka ji aksarun nasu la ya'lamun, aksarun nasu la yaqilun, wa inna kaseeran minan nasu la fasiqun, fa aba aksarun nasu illa kufura, wa ma yu'minu aksaruhum billah illa hum mushrikun, wa ma aksarun nasu walau harasta bimu'minin, wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun. Mafi yawa Allah sai ce la ya'lamuna, la yaqiluna, la yashkuruna, la yu'minuna. Kaɗan kuma sai a ce ƙalilan ma tu'minun, ƙalilan ma tazakkarun, wa qalilun min ibadi shakur, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kun ga kaɗan ɗin nan su za su wuce, Allah sa muna cikin su. To shine Allah ya ce annabi ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau shine bayan ka yi haƙurin, malamai suka ce matakai ne guda huɗu dole ka samu kanka a ciki idan abin da baka so isame ka. Mataki na farko, ka yi fushi, a suqut, ka ɓata rai. Wannan shine mafi muni, kai fushi da abin da Allah ya maka.
Mataki na biyu shine ka daure. Asabaru dama yana nufin dauriya da cijiya. An ce asabaru misilsimihi marru mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min as-sukari. Wato shi haƙuri wato kamar sunansa yake, guna wani abu ne mai ɗaci, shine asalin kalman sabaru yake nufi. To ka guntsi abu mai ɗaci ai sai ka daure. To shi sa aka ce shi haƙuri kamar sunansa ne, ɗaci gare shi, sai dai ƙarshensa ya fi sukari daɗi. To daga nan mataki na gaba shine arrida, ka yarda da hukuncin Allah, ka ma wuce haƙuri ka zama ka kai matakin yarda. To daga matakin yarda kuma sai matakin godiya. A ɗora maka musifa kuma ka ce na gode. To wannan sai can waɗansu daban kuma. Ko? Samu dai mu yi haƙurin ma tukunna. Fasbir sabaran jamila shine haƙuri mai kyau ba tare da ka kai ƙara zuwa ga kowa ba, ka jure ka bawa Allah lamarin. Innahum haƙiƙa su waɗanda ba su yi imani da zuwan azaba ba, ko ba su yi imani da zuwan tashin alƙiyama ba, ya raunahu ba'ida, suna ganin alƙiyama ɗin tana nesa, ba yanzu za a yi ba. Wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba wa narahu qariba. Mu ko muna ganin abin da tashin alƙiyaman da sakamakon da wutar da aljannar da hisabin da siraɗin da mizanin, na wa narahu qariba, saura ƙiris, saura ƙiris alƙiyama. Azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Yawma takunu sama'u kalmuhl. Allah ce ranar da sama za ta zama kamar narkakkiyar azurfa ko narkakkiyar tagulla ko narkakken ƙarfe. Za ka ga sama tana ɗiga ta narke saboda bala'in wannan rana da musifar da za a gamu da ita. Kaga kenan abin da zai narka sama ai ba kaɗan ba ne. Kai ɗan adam ka san an gama da kai tunda aka narka sama. Shi yasa Allah ya ta ba mu labarin yadda zai yi da sama, domin ka ɗaga kanka ka kalli sama, kai ka san cewa wanda ya ce ya yi saman nan, ya daidaita saman nan, ya tsayar da saman nan, to mai iko ne ya naɗe ta duk lokacin da ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce yawma nadawis samaa ka tayyi sijilli lil kutub, za mu naɗe sama kamar yadda sijilli yake naɗe wato littafi. Wani guri ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ranar da sama za ta tsage, ta tsatsage, ta faffashe, ta kikkece wato da gizagizai, kuma ka ga wato yadda Allah yake saukar da mala'iku. Wani guri ce fa izan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Idan sama ta tsatsage za ga ta kamar warda, haka Allah zai mai da ita. Wani guri ce wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma izin wahiya. Sama za ta tsatsage, za ka ganta wahiya, wato ta yi rauni kenan. Wani guri ce yawma takunu sama'u kalmuhul, kamar nan. Wani ce wa iza sama'u furrijat, idan aka tsatsaga sama aka yi mata huda, aka yi mata kofofi. Wani guri ce wa futihatis sama'u fakanat abwaba, sama za a bubbuɗe ta sai ka ganta da kofofi, kamar can da ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami. Wa iza sama'u kushitat, ya ce Allah ce idan sama aka wato yaye ta yadda ake kamar cire fata daga jikin abu idan an feɗe shi, to haka nan za a wato feɗe sama. Wani guri ce iza sama'un fatarat, idan sama ta kikkece, ta faffashe, ta huhuje. Wani guri ce iza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa izal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Komai ta zubar da shi, ta dawo. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. To duk za a yi waɗannan abubuwan, wato sama za ta zamo kamar yadda Allah ya bayanin nan nata a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce wa takunul jibalu kal ihin, ita kuma sama za ta zamo kamar wa takunul jibalu kal ihin, su kuma duwatsu za su zama kamar al'ihin. Al'ihinu asalinsa yana nufin gashi na jikin dabba wanda ake sa almakashi a yanke shi, sai kuma a zo ana saƙa shi, ana kaɗe shi, sai ka gan shi ya zamo mai laushi wanda ake yin rigar sanyi da shi. To sama za ta zamo ta yi laushi haka, kamar wannan kana taɓa wannan gashi haka sama za ta koma, haka kai duwatsu za su koma. Kaga dutse duk da taurin nan nasa, wa yas'alunaka anil jibali Faqul yansifuha rabbi nasfan fayazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka game da duwatsu. Faqul yansifuha rabbi nasfan, Allah zai nike su nikewa. Fayazruha qa'an, zai bashi fili fetal, la tara fiha iwajan, ba za ka ga wani karkata ba, wala amta, ba za ka ga wani tudu ba, ba tudu ba kwari, haka duniya za ta koma. Duk wani tudu an kankare shi, duk wani rami kuma an cike shi. Da haka in kai haka iya ganinka kenan, ba abin da zai tare idanka. Komai da zai tare idanka na tudu ko na kwari an riga an cike shi ko an kankare shi. Ƙasa ta zama fili fetal, babu wani abu, komai an karye shi a gurin. To wannan ita ce ranar alkiyama. Shi yasa Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafi da duwatsu, wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ranar da za mu tafi da duwatsu, kaga ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗiya a fili, Allah ya ce kuma mu tashe su gaba ɗaya, ba za mu bar wani a cikin kabari ba sai mun fito da shi. Wani guri ya ce wa taral jabala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu kana ɗaukan su cewa a matsayin wato daskararru ne, amma Allah ya ce suna gudu irin gudun da wato abin nan girgije ko hadari ko gajimare yake yi. Wani guri ya ce wa yawma tamuru sama'u maura wa tasirul jibalu saira. Wani ce izaru jatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Kun ga duwatsu Allah yake ta faɗa yadda zai wato karkaɗe su ya mai da su kamar gari, su zamo kamar ƙura kawai wacce za a bushe da baki. Yawma tarjiful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila wa takunu jibalu kal ihnil manfush, kal ihnil manfush, irin wanda zaka haka ka bushe ya tashi, gashi gashin nan irin wanda zaka ga ina abin nan rimi. Ka san rimi yakan yi wani in ya fashe haka sai ka ga wasu abin nan ɗin rimi suna tashi, wanda in ya hau hannunka ka busa haka sai ta tafiya, saboda iska kaɗan sai ta ɗauke shi ta tafi da shi. To haka Allah zai mai da duwatsu. Kai ka san ɗan adam dole a firgita da wannan rana, a yi aiki mai kyau, a yi aƙida mai kyau, abu manzan Allah don a tsira. Wala yas'alu hamimun hamima. Allah ya ce wani masoyi ba zai tambayi halin da masoyinsa yake ciki ba. Soyayya a ranar duk ta katse sai wacce aka yi ta dan Allah. Al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wasu masoya a ranar nan soyayya ta katse sai wacce aka yi ta dan Allah. Wa man fil ardi jami'an yubassarunahum. Allah ya ce ana ganar da su juna, kowa zai gane kowa, ba wai gudun na rashin sani ba ne. Za ka gane ni zan gane ka, za ka gane ‘yan uwanka da matarka da danginka da duk kowa za ka gan shi a fili ƙarara, babu wanda siffarsa za ta ɓoye maka ko kamanninsa. Shine yubassarunahum, shashinsu za a ganar da su shashi, kowa zai ga ɗan uwansa kuma zai gane shi. Amma duk da haka yawaddul mujrimu, mugu a wannan rana zai yi fatan law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi, ina ma za a fanshe shi a wannan azabar wannan rana da ‘ya'yansa, ina ma zai miƙa ‘ya'yansa a fanshe shi daga azaban wannan rana. Ku duba yadda mutum yake son ‘ya'yansa, yake gwagwarmaya don ‘ya'yansa, yake kashewa ‘ya'yansa miliyoyin kuɗi su yi karatu, su yi gidaje, su yi motoci, su yi arziki. Amma a ranar da za a ce ka miƙo ‘ya'yanka gaba ɗaya, mazansu da mata, yaransu da manya, ‘yan mowa da ‘yan bora, duk ka miƙo su gaba ɗaya kai ka wuce, to zai yadda ya miƙa su saboda ya ga azaba a gabansa. Law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani, ay law yaftadi bi banihi min azabi yawmi izin, ina ma za a fanshe shi da ‘ya'yansa ga barin yi masa azabar wannan rana. Wa sahibatihi, hadda matarsa ma da za a karɓi matarsa, shi ita ta shiga wuta shi ya tafi aljanna zai yadda. Wa akhihi, da ɗan uwansa ma, shaqiqi da li'abbi da li'ummi, mazansu da mata, yaransu da manya, wanda suka haɗa uwa da wanda suka haɗa uba da wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Domin akhihi a nan an kawo shi mutlaq, da haka ya shigar da shaqiqai da li'abbai da li'ummai da maza da mata. To duk gaba ɗayansu da zai miƙa su shi ya tsira da yayi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa man fil ardi jami'an. To Allah ta'ala ya ce zai yi fatan haka.
Cewa ina ma za a tseratar da shi daga azaban Allah. Wa fasilatihi allati tu'wihi, da kuma dangi, ashira shine a nan fasila, ‘yan uwanka da danginka waɗanda suke na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba da ‘yan uwanka, duk wanda yake masoyinka. Ranar allati tu'wihi, wacce take kare mutum in ka yi laifi ka ce ina da dangi, ina da ‘yan uwa, su fito su kare ka ko su tare ma, to ko su tsare ka ko su taimake ka. To a ranar duk da za a ce kasan nan guda biyar, ‘ya'ya, mata, iyaye, ‘yan uwa, duka za ka miƙa su kai ka tsira, to mutum zai yadda da wannan. Wa man fil ardi jami'an, da ma duk wanda yake kan ban ƙasa ga baki ɗaya, shi fa saboda shi zai yadda duk duniyar nan a sa ta a wuta, shi a sha aljanna. Thumma yunjihi, sannan ya tseratar da shi. Allah ya ce kalla, ina, ba za a karɓi aikin wa Allah ta zuru waziratun wuzira ukhra, ba wani wanda zai ɗauki laifin wani, kowa abin da ya aikata zai gani a littafinsa. Ba za a yi wa wani rahama a ƙwace rahamarsa a baka ba, ko a ƙwace azabarsa a ɗora ma ba. In ku kaga an yi haka, to wani ka cuta, baka nemi afuwarsa ba a duniya. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atadaruna manil muflis? Qalu al muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Qala innal muflisa fi ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa ya'ti wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fin nari. Manzo Allah ya ce kun san tantirin mutsiyaci? Sahabbai suka ce a'a, wanda ba shi da kuɗi ba shi da kaya. Ice a'a, mutsiyaci wanda zai zo ranar alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, yayi zakka, amma tare da haka ya zagi wancan, ya daki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ma wancan ƙazafi, ya yi ma wancan sharri, duk bai biya su ba ko bai nemi afuwarsu ba. Sai su zo su ce Allah muna neman haƙƙinmu a kansa. Sai a ce to ku yi layi ya ba ku haƙƙin naku. Idan aka buga layi yana ga ladansa gashi tili tili da yawa, amma in aka fara biyan bashi, kai me ma kaza, to a gutsuro lada gwargwadon wannan a bashi, a gutsuro lada a ba wancan, a gutsuro, tun ana gutsuran ladan yana gan shi da tsawo yana ganinsa da faɗi, sai ladan ya dawo babu ma, kuma layin bai ƙare ba. Sai a ce to tunda ladansa da yake biyan bashi da shi ya ƙare, kuma gashi ku masu bin sa bashi ba ku yafe ba kuma ba ku ƙare ba, to a juya ku dinga kawo saɓon ku ana rage muku ana ɗora masa. So da haka sai wani ya zo da saɓo sai a gutsira, sai a rage masa nauyin zaginsa da aka yi. Shi yasa masu zaginka rage maka alhaki suke yi. Ba kai wa kowa komai ba ya zage ka ko ya maka ƙazafi ko ya maka sharri. To wannan da a ce ma ana son masu sharrin sai ka ce su ƙaru. To amma sharri ne ba a son sa. Da sai ka ce su ƙaru saboda irin ladansu da za a ɗauka ranar alkiyama a baka. Musamman in ka ce baka yafe ba. In ka ce duk wanda ya min sharri ban yafe ba, to kaga shikenan kana da wannan dama, kai ma ko ba a yafe ma ba, ai wani shi ma bai yafe ma ba. A sai yadda za a can kenan. To saboda haka lahira gurin lissafi ne. Komai a lissafe yake a ranar alkiyama. Da haka Allah ta'ala ya ce kalla sam, ba za a karɓi ‘ya'yansa ko matarsa ko ‘yan uwansa ko danginsa ko mutanen duniya gaba ɗaya don a tseratar da shi daga azaba ba. Shi yasa ya tabbata hadisi, Allah ta'ala zai ce wa wanda aka saka a wuta, yanzu da duniyan nan da duk abin da ke cikinta kayanka ne, idan na nema ka bani za ka bani kuwa in tseratar da kai daga wannan azaba da ka shiga? Zai ce ƙwarai Allah, har da kwatankwacin kwatankwacin haka ma. Ice to ai abin da na nema a gare ka bai kai haka, amma kai rowa ka ƙi. Yanzu misali zakka 1 bisa 40 ake karɓa, 1 bisa 40, 1 bisa 40 ake karɓa. Sai kana da miliyan 1 za ka fitar da 25,000. Sai kana da miliyan 40 za ka fitar da miliyan 1 tak. Mai miliyan 20 500,000 yake bawa. Mai miliyan 10 250,000 yake bawa. Domin 250,000 so 40 shine miliyan 10. Mai akuya 40 ɗaya yake bawa.
Mai saniya 30 ɗaya yake bayarwa. To me na wahala? Mai noma in na damuna ne zai ba da 1/10. In kana da kwano 300 sai ka ba da kwano 30. Idan noman kai ka ba da ruwa da kanka sai ka kasa 30 ɗin ma ka ba da 15. Ka ba da kwano 15 cikin kwano 300. Me zai hana, me zai toshe a arzikinka in ka yi wannan? Kuma ba kullum ba, ba duk wata ba, ba kwata-kwata wata uku uku ba, ba rabin shekara-shekara ba, sau ɗaya tak a shekara. Ka ci gaba da cin kaso 39. Amma shaiɗan sai ce maka, ya za ka riƙe 39 ka ba da ɗaya, ɗayan ma kana so a haɗe maka 40 ɗinka. To shi yasa Allah ya ce, na nemi ɗan ƙanƙani kaƙi, yau kuma gashi ka shiga azaba, wannan kuma sai ka je kai ta kanka. Kalla, Allah ya ce sam, innaha laza, ita ce wutan laza, za a sa shi a wutan laza. Mun ce dama ƙofofin jahannama bakwai ne ko? Allah ya faɗi hutama, wa ma adraka mal hutama, ya faɗi hawiya, wa ma adraka mahiya, narun hamiya, an faɗi saƙara, an faɗi sa'ira, an faɗi jahim, an faɗi jahannam, an faɗi kuma laza. Waɗannan su ne guda bakwai. To Allah ya ce kalla innaha laza, wutan laza ce, nazza'atan lishawa, ita tana kware fatar kai. Ashawa an mata fassarori guda bakwai, amma daga cikin wanda ya fi shahara yana nufin fatar kan ɗan adam, ita ce shawa. Wato za ta kware wa mutum fatar kai, ya zama cewa ga ƙwaƙwalwarsa a fili kuma ta ci gaba da cin ƙwaƙwalwar tasa. Shine ma'anan wato shawa. An ce jildatun ra'asi, wato fatar kai za ta kware wannan jildatun ra'asi ɗin, in ji Malam Mujahid. Ko mahasinul wajahi, kyan fuskan mutum za ta kwashe kyan, ta cinye kyan fuska ya dawo mummuna, abu muzantawa, in ji Malam Hassan da Abul Aliya. Ko al'asabu wal aqibu, za ta cinye wa mutum jijiyoyi, ta cinye masa kuma agara, ya zama wato, in ji Malam Ibn Jubair. Ko al-atraf al-yadani war rijlani war ra'as, za ta cinye kafafuwa, ta cinye hannaye, ta cinye kai. Ita wannan wuta shawa, wato shawa fatar da za ta ci kenan. Nazza'atun, wata ƙira'an nazza'atan, mai halin kasancewa ta mai kwashe fatar kai. Kaku wannan ai musifa ce a ce an kwashe mutum fatar kai. To me ya aikin ta, gawa take? Allah ce tada'u, tana kiran man adbara, wanda ya ba da baya ga barin tauhidi da sunna da bin manzon Allah, wata walla, ya kuma kauda kai ga barin bin gaskiya da addinin da Allah ya aiko annabi da shi sallallahu alaihi wasallama. Wa jama'a, ya tara dukiya, fa'au'a, ya zuba ta a account ya rufe, ba sadaka ba zakka. Shi da Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addadahu. Ya ƙirga ya san nawa ne, amma ba zakka. Sai dai a ta kirgawa, kaza ka ji alat, kaza ya shiga, kaza ya fita, amma ba maganan haƙƙin Allah ko haƙƙin talakawa ko haƙƙin miskinai ko haƙƙin marayu ko haƙƙin iyaye ko ‘ya'ya ko mata. To Allah ya ce jama'a fa'au'a. Na'am.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal insana, lalle mutum, ɗabi'arsa da halittarsa da yadda yake, khuliqa halu'an, an halicce shi ne da ciwon rowa, wa innahu li hubbil khairi la shadid, mai tsananin son kuɗi ne, kuma wa tuhibbuna mala hubban jamma. Allah ta'ala ya ce an halicce shi da ciwon rowa. Malamai alhalu'u, malamai sun mafassara guda bakwai, suka ce shine dai na farko ɗin nan cewa iza massahu sharru jazu'a wa iza massahu alkhairu manu'a. To shine ma'anan fassaran halu'u din, shine wanda idan sharri ya same shi sai ya zama cikin raki da nuna damuwa da karayar zuciya. Idan ku kuɗi ya same shi, alkhairu a nan yana nufin kuɗi, wa innahu li hubbil khair, khair a nan yana nufin dukiya. To shi kuma manu'a mai hanawa ne, in ya samu kuɗi ya rowa, in kuma shi bala'i ya same shi ya zama hanauman nau, hanauman nau, ya hana kuma yana son na wani. To shine fassara ta farko. Fassara ta biyu, innahu alharisu ala ma la yahillu lahu, mai kwaɗayin sai ya samu abin da bai halatta a gare shi ba. Ka duba irin abubuwa da Allah ya halatta wa ɗan adam. Allah ya halatta mana abubuwan da ba su da iyaka, amma ya haramta mana su giya, su naman alade, su naman jaki, su kayan maye. Amma duk da kayan daɗin nan da Allah ya halatta wanda ba san iyakarsu ba, ɗan kaɗan ɗin can da aka haramta sai ga ɗan adam yana sha'awar ya je aikata wancan haram. An halatta masa aure, an hana shi zina, amma wani yana da mata ɗaya, wani yana da mata biyu, wani yana da mata uku, wani yana da mata huɗu, amma yana zina.
Subhanallah.
Ka duba wannan musifa. Kuma bala'in kuɗin da yake kashewa da hatsarin da yake shiga, ƙara ma ya auri matar in yana santa, ta yi istibra'i ya aure ta. In kaga karuwa kana so, to ta istibra'i ka aure ta mana, shikenan sai ku tafi akan sunna. Ta yi jini ɗaya ta daina karuwanci sai ka aure ta. Amma da yake shaiɗan kullum abin da yake mara kyau ya fi suranta wa mutum shi da sa masa sha'awarsa, sai kaga ya haƙura da abin halal sai ya je yana aikata haramu. To wannan kaɗai ya isa ciwo ga ɗan adam. Sannan na uku, albakhilu, shi ɗan adam mai tsananin rowa ne, in ji Alhassan wa Dhahhak, ko ashahihu mai tsananin ƙwauro ne, Jimal ibn Jubair, ko asharihu mai tsananin wato abin nan san abin tara dukiya ne, yana da zari, zarinsa yana da yawa, in ji Malam Mujahid, ko addajuru mai yawan wato raki ne, abu kaɗan zai same shi sai ya taraki. Ko yanzu nan sai ka je kai kwana 300 kana zuwa kasuwa, kullum Allah yana baka ciniki, amma da an yi kwana biyu ba a ciniki ba, aka rama kalla ai mana addu'a, wallahi ba ciniki. Kuma in aka yi masa addu'a aka samu cinikin, ba zai zo ya ce to alhamdulillah a addu'a nan da aka yi taci yanzu an samu ciniki ba. Zai gaya maka abin da ke damunsa, amma abin ya yi ko ba za ka gan shi ba. Kaga ya taranyantar da mu cikin damuwarsa, kuma da damuwar ta yaye ya ƙi ya gaya mana, ya ɗauka ko wani abu za a ce ya kawo. Haka ɗan adam ɗabi'arsa take, kowa ma da kowa, sai wanda Allah ya tsare kawai. Ko kuma shadidul jaza, mai tsananin raki ne, shine ma'anan wannan. Iza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya shafe shi, wato ko rashin lafiya ko talauci ko tsanani ko wahala, duk dai wani abu da yake ƙirga shi sharri a gare shi, jazu'a, sai ka ga mai yawan raki ne da yawan karayar zuciya. Wa iza massahu alkhairu Idan alheri ya shafe shi, shine dukiya da alkhairi da zaman lafiya, manu'a, sai kaga shi ma ya hana wani. Shine duk wani alheri da zai same ka na ilimi ko na kuɗi ko na mukami, to kai amfani da shi kai ma ka taimaki wani. Ka a same ka da alheri ka kasa kuma taimaka wani. Illal musallin, Allah ya ce banda masu sallah, face masu sallah. Duk mutumin da yake sallah to za a goge masa wancan ɗabi'o'in, domin ita sallah tana gyara halayen mutum. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allazina hum ala salatihim da'imun, waɗanda titir a cikin sallah suke. Ma'ana in sun gama sallah ma jiran wata sallah suke, shine ma'anan titir ɗin. In ka gama sallah so kake a kira wata ka tafi. Wanda yake jiran sallah a me yake? A cikin sallah yake.
ما دامت
Ma da ma yantaziru sala wa huwa fi salati man tazartu sala. Mutukar kana jiran sallah to a cikin sallah kake. To shine ma'anan ala salatihim da'imun, titir suke a cikin sallah. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce in ka riƙe raka'o'in nan 40, raka'a 40 kullum, to kai kanka sai ka samu canji a rayuwarka. Kayi farilla raka'a 17, kayi rawatib raka'a 10, kayi qiyamul layl ko tahajjudi raka'a 13, to zaka same ka kullum kana jin ka zanzam. Azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2, kaga 17. Kafin azahar 2, bayan azahar 2, bayan magariba 2, bayan isha 2, kafin asuba 2, kaga 10. Sannan kuma kai 13 da daddare da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, ka samu 40 kenan. To saboda haka allazina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suke titir a cikin sallah suna wato kula da sallah din. Qad aflaha almu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum. Allah kuma ya ce da waɗanda su a cikin dukiyarsu akwai wani haƙƙi sananne, shine haƙƙin zakka da haƙƙin ciyar da kansu. Domin ka ci da kanka ma wajibi ne. Wani ya ce wa annabi ina da dinare, ya ce ci da kanka. Yace ina da wani, ci da iyalanka. Ina da wani, yi kaza. Ina da wani, ya ce to kai ka sa abin da zaka yi da shi. Shi yasa yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabili. Sai kuma Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk wani alheri da za ku yi ma bayan wannan, ka ci da kanka, ka ci da iyayenka, ka ci da 'ya'yanka, ka ci da matanka, ka ci da danginka, ka ci da makota, ka ci da marayu, ka ci da masu buƙata, kai ka tsallaka ma duk wani aikin alheri da ake gina masallaci, makaranta, laburare, hanya ne, sadaka jariya, duk abin da kuka yi na alheri komai kankantansa Allah ya sani. Kaga kenan lissa'ili, Allah ya ce ga wanda ya kasa haƙuri ya zo ya yi tambaya. Wani kaga kasa haƙuri yake zo ya sallama da kai ya gaya maka cewa ga halin da yake ciki, to sai ka ɗauka ka bashi. Wal mahrum, da kuma wanda aka hana shi tambayar, ma'ana ya dake shi ya kame. Ya hasabuhumul jahilu aganiya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Akwai dakakku suna cikin talaucin, suna cikin rashin, amma fa ba za su ce a ba su ba. Sai dai kai kai amfani da basirarka da hankalinka ka gane wane fa yana cikin damuwa, ya kamata in bashi. Wannan aya ba hujja bace ga 'yan maula, ba hujja bace ga mabarata, ba hujja bace ga maroƙa. Hujja ce ga waɗanda larura take sa dole sai sun yi tambaya ɗin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta mutum ya yi tambaya har sai ya shiga hali uku. Mutumin da aka yi masa gobara jarinsa ya ƙone, to yana iya neman taimako don ya tada jarin, ba don ya mai da neman taimakon sana'a ba. In jarinsa ya tashi to shikenan baya buƙata kuma a ƙara taimaka masa. Da mutumin da wato talauci ya same shi, karaya arziki, komai ya ƙare masa har ta kai ba a ɗora tukunya a gidansa a girki. To in an fahimci wannan, shi ma yana iya tambaya ko a tambaya masa a bashi. Da mutumin da ya raba rigima, ana rigimar kuɗi, ya zo ya shiga tsakani ya ce to kai haƙuri zan biya. Sai kuma bai samu kuɗin da zai biya ba, in bai biya ba za a ci gaba da wannan rigimar. To yana iya zuwa ce jama'a da Allah ku kawo min taimako saboda na raba wata rigima akan kuɗi, in ban ba da kuɗin ba za a yi rigima, za a yi kaza, to ana iya tara kuɗin a bashi don a kashe wannan. Yace in ba wannan halin ka shiga ba, to baya halatta ka mai da maula sana'a, ko ka mai da roƙo sana'a, ko ka mai da bara sana'a, har a naɗa ka sarkin mabarata, galadiman mabarata, A naɗa ka wato ainihin abin nan menene wamban mabarata, A naɗa ka wato abin nan sarkin fadan mabarata.
To ka gani da motarka da gidanka da komai naka, amma kuma har yanzu kana cin albarkar bara. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce a ba mutum ma bai roƙa ba, in ma kuma ya roƙon a bashi, in bai roƙon ba ma a bashi. Wani ba zai roƙon ba kuma wani zai yi roƙon. To da mai roƙo, dan kada ka ɗauka sai waɗanda suka roƙe ka ne suke da buƙata. Akwai wanda yana da buƙata ko zai mutu wallahi ba zai ɗaga hannu ya gaya ma ba, sai dai kai ka fahimta ka ce kai wane yana cikin damuwa. To yasa ake son masu hankali su dinga lura da al'umma. Wani da kakke ne wallahi, yana da buƙata amma ba zai nuna ba, to sai kai ka ɗauka ka bashi. To shi yasa Allah ya ce lisa'il wal mahrum wallazina yusaddiquna biyawmiddin, kuma su ne waɗanda suke gasgatawa da ranar alƙiyama. Yawmiddin, ranar alƙiyama, maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmiddin, thumma ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. To suna gasgatawa da ranan nan ta alƙiyama. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, Allah ce da kuma su ne waɗanda suna jin tsoron azabar Allah, suna neman tsari da azabar Allah. Allah ka tsare mu daga azabarka. Suna Allah ka tsare mu daga azaba, inna azabaha kana garama. Allah ka tsare mu daga azabar jahannam. Rabbana sirif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama wa qina azaban nar. Ka tsare mu daga azabar wuta. To suna yin wannan addu'a din saboda sun san wuta Allah mai tsananin kuna ce. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun. Haƙiƙa azabar Allah mahaliccinsu ba a bar amincewa ba ce. Ba za ka saki jiki cewa ai kai ka sha ko ka tsallake ko ka wuce ba. Kullum kana son ka zauna lafiya, ka dinga zargin kanka da tawaya da naƙasa da rashin cikawa. Duk abin da kai to kakka ɗauka ka zama wani abu. Ka dinga kallon har yanzu ba ka yi abin da ya kamata ba, sai ka zauna lafiya. Amma in ka fara taƙama da ibadarka to ka shiga matsala, ko ka fara taƙama da aikinka to ka shiga matsala. Saboda haka su bayan Allah suna aiki suna tsoro. Mu ko yanzu muna sabo ko muna sa rai? Muna sabo muna sa rai. Shi yasa zaka ga wasu malamai suke cewa da'ar saban da ya sa maka nadama yafi ibadar da ta sa maka girman kai. Ka saɓi Allah kai nadama kai kuka yafi kai da'a ka dinga ujubu, kana jin cewa ai mu ne muke bauta Allah, ko mu ne masu ilimi, ko mu ne masu karatu, ko mu ne masu wa'azi, ko mu ne masu karanta, ko mu ne masu taimakon addini. A'a, ka yi da'a kuma ka roki Allah ya karɓa maka. To wannan yana da kyau mutum ya zama haka. Wallazina hum li furujihim hafizuna. Allah subhanahu wata'ala ce kuma su ne waɗanda suke kiyaye farjinsu. In an ce farj ana nufin ƙofa, ƙofofin ɗan adam waɗanda yake saɓan Allah da su, akwai gabansa akwai bayansa. To duka waɗannan ƙofofin mutum ya tsare su, baya zina, baya luwaɗi, baya maɗago mace ce. Dukkan wata hanya ta saɓan Allah wacce ake kiranta aljara'imul jinsiyya guda biyar ce, to duk baya ko ɗaya. Na farko akwai zina. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Allah ya ce ba sa zina. Wa man yaf'al zalika yalqa afama. Wanda duk yayi wannan to ya fada cikin sabo, ya fada cikin rigima. To zina kenan. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku yi kusa da zina. Ba ma kada ku yi zina ba, kan ma ku yi kusa da ita. Malamai suka ce kusa da ita abu shida ne: nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Nazaratun daga kalle-kalle ne. A intanet ka tsaya kana kallon mace tsirara, ko a Facebook, ko a Badu, ko a wane ne, ko kuma ka zo ka zauna akan hanya kana kallon tsiraicin mata. To daga kallon tsiraici ne sako zai tafi zuciyarka kai tsaye. So da zuciya da ido suna da alaka ta kai sako, nan da nan sai ka ga wasiƙa ta tafi da sauri. To da ta shiga, ita ma matar ta fahimci kana kallanta, to in kuka haɗa ido sai abu na biyu, nazaratun fafti samatun, sai dariya. To kaga in tai dariya kai dariya, sako ya shiga. Fafti samatun fa salamun, sai assalamu alaikum, alaikum assalam, masha Allah, how are you, how okay, sai a shiga wani abu kuma daban. Fa kalamun, sai a kama hira. Fa mau'idun, to yaushe za mu haɗu? Fa liqa'u, sai haɗuwa. Da an haɗu sai me? Sai shaidan ya zama na uku. To sai ya ta zugo ka, yana zugo ta, yana suranta ta, yana suranta ka, ƙarshe sai an yi sabo sai ya zo ya ce yana jin daɗi. To wannan shine abu na nawa?
Na biyu sai maɗigo, mace da mace, mace tana neman mace, wa iyazu billahi. Wani sharri ne shaidan ya zo ya shiga cikin al'umma, wai mace tana neman ƴar uwarta mace, har ƙungiya gare su wai ta ƴan maɗigo, ƴan lesbian. Har intanet suke da shi, suna da shafi a Facebook, suna da shafi na intanet, mace na neman mace, wa iyazu billahi. Sai kuma luwaɗi, namiji na neman ɗan uwansa namiji, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidan ne kawai ya zo ya suranta ɗan adam wannan cewa ana kuɗi, ana ɗaukaka, ana arziki, ana wadata, wa iyazu billah. Sai kuma mai amfani da jikinsa wanda ake kiransa istimna, mutum ya dinga amfani da hannunsa ko wani shashin jikinsa yana fidda mani don ya ji daɗi. To waɗannan duk hanyoyi ne na shaidan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce me illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. To nan za mu tsaya dai sai mu tashi akan wannan ayar, saboda muna cikin matsala irin wannan, ya kamata mu bayanin ta sosai. Allah ya yi mana, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmi.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and land,